Sawun giwa ya zo zai shanye ruwan kasko. Gaya wa kare ya bar sara da kai talla a tsangayar kura.
Raƙumi ya ɓadda sahun giwa ya zo zai shanye ruwan kasko. Gaya wa kare ya bar sarar kai talla a tsangayar kura.
Mai sauraro, da fatan ka kama akwatin gidan rediyon Najeriya Fombina FM Yola a daidai wannan lokacin. Kuma da fatan ka kasance tare da mu kamar yadda kake kasancewa a kowane mako. Yau ma Abdullahi Suleiman ne daga nan gidan rediyon Najeriya Fombina FM ɗin zai kasance tare da kai a cikin wani sabon shirin na ci gaban shirin nan na Iya Ruwa da muke kawo maka a kowane mako. Idan mai sauraro yana kasancewa tare da mu a tun lokacin da muka fara gabatar da wannan shirin zuwa yanzu, zai iya shaidan cewa lallai ko da ɗaya ne zuwa biyu ya amfana da waɗansu daga cikin bayanai da wannan shirin ya kawo da kuma irin abubuwan da shirin yake ɗaura mutane a kai, musamman ma matasa na wannan zamanin waɗanda watakila suke samun kara kaina a cikin zukatansu dangane da menene za su yi, yaya za su yi, ta inda za su yi domin dogaro da rayuwarsu ta yau da kullum. To kamar yadda muka faɗa a kowane mako, shirin Iya Ruwa na zuwa ne da ci gabansa daga inda ya tsaya a makon da ya gabata. Kuma dai shiri ne wanda yake duba abubuwan da suka shafi halayyar mu da kuma hanyoyin da za mu bi mu yi galaba akan waɗansu daga cikin ababen da suka zame mana kan da ƙarƙi, waɗanda suka hana mu ci gaba, waɗanda muke ganin su kamar watakila ba barazana ba ce. Alhali kuwa su ne manya-manyan ababe da suka hana mu kaiwa ga inda ya kamata mu kai a wannan rayuwar tamu mai ƙididdigaggun shekaru ko kwanaki ko watanni da suka saura. Idan mai sauraro ya biye da mu a makon da ya gabata, waɗansu daga cikin masu sauraron sun yi ta kira ga mu koma baya saboda watakila farfaɗo da tunaninsu daga inda muka tsaya. To amma kamar yadda muka ce, a bisa ga dukkan alamu dai waɗanda suke bibiyan wannan shirin suna ci gaba da bibiya, kuma ba buƙatan sai an koma baya nesa domin ganin irin nauyin abin da yake gaba gare mu. Idan muka tsaya komawa baya, akwai yiwuwar mu daɗe a wuri ɗaya ba tare da mun je inda muke son zuwa a cikin lokaci ba. Kafin mu tafi hutu na wannan shiri na makonni da suka gabata, in ka ɗauki makon jiya da muka zo muka tattauna da mai sauraro, mun ɗauki abubuwa daban-daban da suka shafi yadda mai sauraro zai iya kimtsa kanshi domin kaiwa zuwa ga inda muke so ya zo yanzu. Wato ya kai marhalar nan ta zai iya hawa zero to hero. Wato wata marhala da ko menene za ka yi dole sai ka je ga wannan. Ko dai ya zama abin a cikin shekaru ne masu yawa na rayuwa, ko kuma ya zama watakila yanzu ne kake so kai abun nan da ke yau zuwa gobe zuwa jibi zuwa gata. Yadda muka ce dole ne sai ka faro daga wannan zero ɗin to hero. Ma'anan zero to hero a nan shine daga babu abin zuwa kasancewan abin. In abin ɗin bai wuce yau, gobe, jibi, gata, sati ɗaya za ka yi shi ba. Yayin da ya haura haka ya kai watakila za ka yi shi a cikin shekaru ne ko kuma a shekarun rayuwa ga baki ɗaya, to muna iya kiransa zero to hero, da ma'anan cewa zero ɗin yana tsaye ne a matsayin kai da ba kowa ba, to hero ɗin zuwa zama abin da bature ke kira an icon in the society, wato wani abun ambato, abun gani da kwatance wanda za a yi la'akari da shi a ba da tarihinsa ga 'yan baya masu zuwa saboda su kwaikwaya daga yadda ya yi gwagwarmayar rayuwa ya cimma muradi. Abu ne sananne cewa mafi yawan mutane a wannan duniyan suna sha'awar mutanen da suka zama gwaraza, kuma suna son su riƙa jin labaran mutanen da suka zama mashahurai a fannoni daban-daban, fannonin da suka shafi harkokin tattalin arziki ne, siyasa ce, zamantakewa ce, ko da ma ta kyawun ɗabi'u, wato hanyoyin nan na ɗaukan halaye na gari, na riƙon amana, zaman lafiya, riƙe iyali da sauran abubuwan da suka shafi rayuwar mu ta yau da kullum. Mukan so mu ji cewa wane gwarzo ne wanda ya rayu a ƙarni na kaza, a ƙarni na kaza, ya kuma cimma muradin abin da ya sanya a gaba. Ba don komai ba sai don kasancewar watakila mu kwaikwaya daga waɗancan halaye da yadda mutanen suka kasance domin mu ma mu hau. To da yake kamar abu ne wanda yake mai sauƙi mu fahimci cewa mun fi son daɗi daɗi, ba mu cika son damuwa da abubuwan da suke wahalhalu ba. Alhali kuma wannan rayuwar da muke ciki rayuwa ce ta faɗi tashi wacce take da gargara da hauhawa. Wani lokacin za a zame, wani lokacin kamar za a faɗi, wani lokacin ma a faɗi a tashi. Amma dai ga wanda ya jure ya doge, To lalle yana iya kaiwa ga nasara. To kamar manufan wannan shirin da ɗaya daga cikinsu shine ɓargo waɗansu daga cikin abubuwan da watakila waɗanda suka zama gwarazan suka fuskanta na matsaloli, na hawa da sauka, na tudu da gangare, na zamiya, wanda dai sakamakon dogewarsu ta kai su ga har sai da suka cimma muradin da suka sanya a gaba. Wanda kuma wannan shine babban dalilin da ya sa yau tarihi yake ambatonsu, yana yabonsu, yana nuna su a matsayin gwaraza. To idan mu ba mu ɗauki hanyar da suka ɗauka ba, to ba kuma za mu iya riskan inda suka kai ba. Waɗansu daga cikin halayen da ya kamata mu gane yadda suna mana illa shine mafi yawan mu mun fi dogaro da cewa idan abubuwa suka caɓalɓale mana sai mu ce haka Allah ya yi. Alhali kuma kamar yadda muka faɗa a makon da ya gabata, akwai tazara mai yawa a tsakanin haka Allah ya yi da haka mu muka yi. Da mafi yawa daga cikin abubuwan rayuwarmu muna yin su ne Allah ya taimake mu. Shi ya riga ya shiryar da mu hanyar da in muka bi ta za mu iya kaiwa ga nasara. Alhali kurakuranmu ne su taru, mu kuma sai mu ɗauka cewa ai Allah ne ya sanya mu haka. Waɗansu daga cikin mu ma tuni sun karaya, suna cewa su duk abin da suka yi ba sa nasara. To wa ya gaya maka ba za ka yi nasaran ba? Kuma wa ya gaya maka daga Allah ne wannan abin ba daga gare ka ba? Haka Allah ya yi na zuwa ne bayan watakila mun ɗauki tsawon lokaci muna ta yin gwagwarmaya, mun yi duk abin da za mu yi, mun gaza cimma nasara akan abin da muka sanya gaba. Sannan a lokaci guda mun canza tsari daga tsari zuwa tsari zuwa tsari zuwa tsari, mun bibiyi matsalolin da muka yi ta fuskanta, mun dubi kurakuranmu, kuma mun tambayi ƙwararru, kuma mun yi aiki da ingantattun shawarwarin da suka bamu. Daga ƙarshe dai ya tabbata mana cewa wannan abin da muka sanya a gaba ba zai yiwu ba, bisa waɗannan irin dogayen nazarce-nazarce da gwagwarmaya mai tsawo. Wannan shine za mu iya kiransa haka Allah ya yi. Amma muna jingine da filo, muna kishingiɗe a wuri ɗaya, kawai dan abu bai yiwu ba sai mu ce haka Allah ya yi. Akwai babbar tambaya a nan akan cewa Allah ne bai yi ba ko kuma mu ne ba mu yunƙura yadda shi Allah zai ga ƙoƙarinmu ya taimake mu ba. To kamar yadda muka faɗa cewa Zero to Hero kamar wata hanya ce da za ta taimake mu zuwa ga zama gwaraza. Idan abin da muke so mu yi, kamar yadda na faɗa a baya, abu ne na ƙanƙanin lokaci, yau yau ko gobe jibi, nan da sati 2 kake so ka yi shi, to Zero to Hero a nan yana ma'anan cewa fara shi da kammala shi. Amma kamar yadda muka ce, idan abin ya shafi rayuwa ga baki ɗaya, to wannan yana nufin cewa wato daga kai ba kowa ba zuwa kaiwa ga gwarzo abin ambato. So a tsarinmu na Zero to Hero a wannan wurin muna da abin da muke kira zero, wato shine wurin da dama can baka fara tunanin abin da kake so ka yi din ba. Sannan daga zero din muka je a mataki na biyu, shine thinking level, wato mataki na tunani, inda in muka zo kai za mu farfasa matakai na tunani, ɓangarorin tunani, yadda tunani suke, wato tunani tunani suke a cikin rayuwar ɗan adam. Sannan za mu je ga mataki na uku wanda ake kira idea, wato yadda yi kaza yake zuwa wa ɗan adam, da yadda shi ɗan adam ɗin yake mu'amala da wannan yi ɗin, da kashe-kashen 'yan adam, waɗanda suke yin nasara da waɗanda ba sa yin nasara, da dalilan da suke sa su yi nasara da dalilan da suke sa ba za su yi nasara ba a rayuwarsu. Sannan muka je mataki na uku a cikin jerin, za mu je ga abin da ake kira concept, wato wani tsari da kai ka ƙirƙiro shi, ka tsaro shi, wanda da wani bai yi shi ba, wani tunani da ka waza ka zo da shi wanda wani ka bai taɓa yin sa ba, kuma ko da ya yi shi ma dai baka ji labarin shi ba, kuma ko da ya yi ma watakila bai kai ga abin ya fito fili ba. Amma an fi son ma ya zama kai ka ƙirƙiro tunanin, ka zo da shi, kuma ka aikata shi ya aikatu. To za mu dubi yadda mutane suka karkasu a wannan tsari na concept kusan kashi uku in muka zo kansa. Sannan za mu je ga theory na yadda a concept ɗinka ke tafiya, ya zama ana muhawara a kansa har ya kai ga malamai waɗanda suke masana ne su yi binciken ilimi a kan shi, su tabbatar da cewa wannan abin da ka zo da shi ɗin yana yi, kuma an yi an gwada, an yi an tabbatar ya yi, wanda zai kai ga matakin da ake kira na theory a in ya je hannun ƙwararru masana waɗanda suka gwada shi da amma wannan da ake gwada abu domin a tabbatar da ingancin yiwuwarsa ko kuma rashin yiwuwarsa. Sannan mu dubi yadda theory ɗin yake rayuwa, a wato time limit ɗinsa, lokacin da watakila daga lokacin da aka yi theory ɗin zai iya amfani ne a waɗansu shekaru sai ya tsufa, sai a sake yin wani sabon theory wanda zai zo ya riƙe mutane. Ko kuma a'a, yanda watakila theory ɗin zai aiki a wani sassa, a waɗansu sasso na duniya, amma a waɗansu sassoshi na duniya ba zai aiki ba, saboda watakila ko dai abin da ake kira canjin yanayi, Ko halayen 'yan adam, ko dai abubuwa da yawa da in muka zo kan theory din za mu dubi yadda masana suka yi magana a kan shi. Sannan za mu je ga model. Wato wannan model din yana tsaye ne akan duk tunanin da ka tuntuno za ka yi, ka zo ka aikata shi, bayan ka tuna shi ya zama idea, ka samar da shi ya zama concept ɗinka ne, ka yi aiki da shi, sannan ya zama theory, an auna shi an tabbatar yana yi, to ya zama model kenan. Wato kenan wanda za a iya ganin shi a taɓa a tabbatar da wanzuwansa, ko kuma ba za a iya ganin shi a taɓa shi ba amma an san da shi. Wannan shine model ɗin da kai ka zo da shi. To ya za a yi mu je ga wannan tsari da muka ambata a nan? Shine sai mun bi shi ɗaya bayan ɗaya, daki bayan daki, domin ta nan ne kaɗai za mu iya taimakawa kanmu domin fara abubuwan da za su taimake mu wurin cimma nasarori. Amma a matakin farko, kamar yadda na ce, muna da mataki ne na zero. To zero wani mataki ne na kamar baka fara tunanin abin da za ka yi ɗin ba. Kana nan ne a wani wuri da ka san dai akwai buƙatan ka yi wani abu, amma baka fara ayyana tunani akan ayyanannen abin da kake so ka yi ɗin ba. Amma kafin mu je ga nan, mafi yawan mu mukan yi amfani da zero ɗin nan muna raina kanmu. Domin in an ce wannan wane ai zero ne, wato kamar wane ba kowa ba ne, ko kuma wane ba shi da komi, ko kuma mu da kanmu mukan ce ai mu zero ne, wato mukan raina kanmu, mukan ji cewa mu ba kowa ba ne, tunda ba mu tashi watakila mun tashi a gidan masu arziki ba, ko watakila mu ba 'ya'yan sarakuna ba ne, ko watakila ba mu ga wata dama ta samu gare mu, wani wanmu ko ƙaninmu ko ƙanuwa ko wata ya sun tafi sun je sun kai ga wani matsayi da za su iya zuwa su rungumi rayuwarmu ba. Idan muka dubi kewayenmu da muke rayuwa, sai mu raina kanmu. Wannan mataki ne na zero wanda ke cewa muna jin ba za mu iya ba. Alhali da za mu dubi zero ɗin da kanshi, shi ai shi ne ake cewa zero mafarin kirge. Duk da cewa akwai masana da suke magana akan cewa ba zero ne farkon kirge ba, akwai waɗansu abubuwa kafin zero. To amma dai zahiri abin da yake bayyana gare mu, zero shi matakin kirge ne. Tunda har ko muka kai kanmu muka tsinci kanmu a zero, yana nufin mu wani ne. Tunda ba yadda za a iya zama abun da ba wani ba a gan shi har a iya yin la'akari da shi a cikin kirge. Alal misali, in ka ƙara ɗaya a bayan zero, a ya zama 10 ne. To tunda kai ka ɗauka kai zero ne kuma ka raina kanka, to ina laifin ka haɗa kanka da wani sai ku zama 10? Don ɗaya kawai in ka samo daga cikin abokanka ka kara a bayan kai da kake ganin kanka zero, a lokaci ɗaya ka yi tashin goron zabi wanda kai ka ga matsayin ka zama 10. Ashe kenan zero ɗin ba wurin raina kai ba ne. Sannan kuma a lokaci guda, inda za mu dubi torch light, wato wanda ake kira tocila, za mu ga bakinsa ai zero ne, amma kuma da shi muke amfani muke haska gabanmu a lokacin da muke cikin duhu. Wannan ma kaɗai ya ishe mu tunanin cewa ashe zero ba abun rainawa ba ne. Ana iya amfani da zero domin a kai inda ake so a kai a rayuwa. Saboda haka mu daina jin cewa zero ɗin kamar muna wani mataki ne na mu ba kowa ba, ba za mu iya komi ba, tunda ba mu da kowa, to mu zero ne. Matakin zero ba mataki ne da za mu yi amfani da shi mu raina kanmu ba. Idan torchlight bakin wannan toci ɗin zero ne kuma ya bamu hasken da ya haska gabanmu, ashe zero mataki ne da za mu hau kan shi domin mu amfani da damar da muke da ita a rayuwa mu kai kanmu ga wani tudu na ceton kanmu da kanmu. Sannan a lokaci guda, ga mata waɗanda watakila suke aiki da turmi, in suka dubi bakin turmin ai za su ga zero ne, amma a ciki ake daka abubuwan da ake dakawa, a haɗa miya, a haɗa abubuwa da yawa. Bakin turmin yana bamu zero ne. In ko zero ba komai ba ne, ya za a yi turmi ya bamu abin da muke buƙata? Ina ma masu shan ruwa watakila a kwalba, ai bakin kwalban zero ne. In zero ne, ya aka iya samar da ruwa a cikin shi in zero ba komai ba ne? Sannan a lokaci guda in muka dubi faifayi, za mu ga shi ma zero ne, amma dai da shi faifayin ake ɗauka a tankaɗe abin da za a tankaɗe a bamu sakamakon da muke buƙata. Ga waɗanda suke ɗiban ruwa watakila a rijiya, za su iya ganin bakin rijiyan zero ne, amma a cikin shi ake zura guga a ɗebo ruwa a yi amfani da shi a shayar da gona, a shayar da dabbobi, a shayar da mutane, a ɗauka a yi amfani na yau da kullum. Ashe matakin zero ba mataki ne na raina kai ba. To amma da yawan mu muka ga kanmu a kaman bamu da kowa a kusa da mu, ko bamu da mataimaki, ko bamu da wanda zai taimake mu, sai mu fara jin cewa ƙarshen iyakacin kataɓus ɗin mu kenan. Domin kullum mun fi son mu jingina da wani ne. Muna jin cewa daga babu kan ba za mu iya samar da kanmu ba. To wannan mataki na zero dai ba mataki ne da za mu iya raina kanmu ba, mataki ne da yake shine mafarin ƙirgenmu, wato mataki na farko da za mu hau domin fara tunanin abin da za mu yi A cikin rayuwarmu. Saboda haka mataki na farko da ya kamata mu fara kawarwa a cikin zukatanmu a wannan shirin shine jin cewa ba mu da kaza, ba mu da kaza, 'yan siyasa, gwamna, ɗan majalisa, shugaban ƙasa, waye da waye ba su yi mana kaza ba, da haka mu ba za mu iya yin kaza ba. To idan mutum ya shiga wannan shirin da jin cewa shi yana matakin zero ne, in har matakin nashi na zero ɗin ne, amma kuma yana jin cewa zai iya amfani da wannan matakin a matsayin matakalar kaiwa ga gaba, to shi abokin wannan shirin ne. Amma idan mutum ya ɗauka cewa zero nan wani marhala ne da tun da ba shi da komi, bai da kowa, to ya nakasa kanshi kuma ya ji cewa ya raina kanshi, to wannan ba abokin wannan shirin ba ne, kuma ba zai zama abokin tafiya ba. Amma dai ina fatan dukkan mai sauraron wannan shirin a daidai wannan lokacin ya ɗauka cewa in ma yana matakin zero ne, to zero ɗin ya zama matakin ƙirge. Saboda haka za mu tattauna tare da ku ne akan wannan zero ɗin a yau, da yadda kuke jin kanku a lokacin da watakila daga cikinmu da yawa sun taɓa samun kansu a wannan mataki na zero ɗin, amma hakan bai karyar da su ba, sun tashi sun tsaya sun zama ababen ambato yau. Watakila waɗansu daga cikinmu kuma a yanzu haka suna nan a matakin zero ɗin, kuma sun ma karaya, suna jin ba za su iya komi ba. Amma watakila sakamakon wannan shirin a yau sun fara tunanin cewa, oh, zero nan matakin kirge ne, wanda kuma da shi za su fara za su kai ga inda suke so. Watakila kuma a yanzu haka akwai waɗanda suke kan matakin zero ɗin amma su ba su karaya ba. Dama kuma wannan shirin ba shine ya sa su suka tashin ma kaiwa ga wani mataki ba, dama suna kai. Saboda haka muna so mu tattauna tare da ku a mabambantan lokutan ku, a mabambantan wuraren ku, saboda mu zamar da wannan shirin kamar wata kafa da za ta sanya mu yin hira da juna domin mu tattauna matakin nan na zero da muke ciki, wanda wasu mu daga ciki sun raina kansu sun tsunduma a kogin nadama, waɗansu mu kuma suna jin cewa su suna matakin zero ne, amma matakin da ya fi kowanne mataki amfani ne a rayuwarsu ta nan gaba. Ga wanda ya kama mu a yanzu, ka kama shirin nan ne na Iya Ruwa Fidda Kai daga nan gidan rediyon Najeriya Fombina FM Yola, wanda ni Abdullahi Suleiman nake kasancewa tare da kai a cikin shirin. Za kuma mu buɗe layukan waya a yanzu domin tattaunawa tare da kai mai sauraro. Sai dai kuma ga wanda watakila bai da abun faɗa a cikin shirin, to muna roƙon shi ya kasance mai sauraro, saboda mafi yawa wani lokaci idan mutum zai kira mu ya ce ya gaishe mu ne, to ya toshe hanyar wani wanda yana da abun faɗa ne, wanda inda ya bar shi da zai ƙaru da abubuwa masu yawa. Don haka muna maraba da gaisuwa, amma a bayan fage. Kawai kana iya mana gaisuwa ko addu'a in baka da abun faɗa. Ka bar masu abun faɗa su kira wannan layin su ambata mana abin da suka sani, domin mu da ku ga baki ɗaya mu tattara cikin ƙaruwa a cikin wannan shirin a daidai wannan lokacin.
Gaya wa kare ya bar sarar kai talla a tsangayar kura.
Girman kai ba shi da magani, na jahilci da rashin sani shi ke haifar da guna guni, ciwon da ba shi da magani, girman kai ne na rashin sani.
Raƙumi ya ba da sahun giwa ya zo zai shanye ruwan kasko. Gaya wa kare ya bar sarar kai talla a tsangayar kura.
Kai mai biɗar ka yi gundira, mun bar ka mun tafi ba jira, idan lahirar mu ta yi kira, kai ma da sannu fa za ka zo ko bayan 119.
Raƙumi ya ba da sahun giwa ya zo zai shanye ruwan kasko.
Gaya wa kare ya bar sarar kai talla a tsangayar kura.
Allah dan isa da isarka, Allah dan cika da girmanka, Allah dan buwayar za'atinka, dan tsarkin cika na sunanka, Allah al-musawiru Allah, Allah al-mudabbiru Allah, Allah al-alimu ya Allah, Allah al-wahhabu ya Allah, Allah al-jabbaru ya Allah, Allah zahiri da batini a gunka ba su faɓoyuwa, Allahu kai mana maganin mai sanya kanmu a damuwa.
Raƙumi ya ba da sahun.
To bayan shan ruwa da muka yi a daidai wannan lokacin mun dawo, kuma bisa ga dukkan alamu ma mun fara samun kiraye-kiraye akan layukanmu. Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, daga murya, da wa muke magana?
Kuna tare da Umar Yahaya na Angon Yalwa.
Muna jin ka, Malam Umar Yahaya. Malam Umar Yahaya?
Hello?
Eh, muna jin ka, bismillah.
Wannan shiri yana ƙayatar da mu, akwai kuma fasaha da ci gaba a kai.
Misali yadda al'umma suke ciki, yadda rayuwa ake fama yanzu, idan mutum yana la'akari da koyarwa da shiri din yake yi, yana nuna cewa jajircewa a duk halin da ka samu kanka da kuma harkan da ka sa a gaba na tallafawa kanka a rayuwa.
To muna godiya, amma kai ka tsinci kanka a wannan layi na zero da muke magana?
Eh, ai akwai yiwuwar kusan haka din.
Ya kai mu'amala da lokacin?
Eh, misali ni da ina kwatanta noma. To noma din sai bana fahimta. To amma akwai wanda mun fara tare. To ƙarshe dai gaskiya sun tafi sun bar ni. Amma cikin ikon Allah da na jajirce nake da daga ƙofa bisa da sanin yadda lamuran suke da ya shafi noma din. To gaskiya na zo ina jin daɗi wanda hankali na kuma a kwance. Saboda na samu riba sosai. Tabbas wayanda muka fara sun ne sun ma manta ma da sun ma yi harka din a ciki. To kaga wannan jajircewa din ne. Maganar gaskiya na yi shekara 3 ina bauta, in sa kuɗi na yi in faɗi, na yi in faɗi, na yi in faɗi. Amma duk da haka ban ja baya ba. To daga baya dai da na jajirce gaskiya na samu riba sosai.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da naka agajin. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke kan layi?
Zara Kefas ne daga Kunkere.
To bismillah, ka ɗaga murya.
Abin da nake son faɗa ne kamar yadda kake faɗa kan matakin zero. Haka ne kan kamar ni yanzu wata zan ce na soma ne daga kan matakin zero ne. Dalili shi ne tun daga lokacin da ban shiga makaranta ba har na zo na ga ya kamata in shiga, na shiga, har na zo na gama secondary school, na zo na SC na gama. Ko da shi ke ko da ba aiki ba kuwa ina da wani kudirai-kudirai na wanda a cikin zuciya na san zan aiwatar da su, wanda kuma na san cewa da matakin zero na soma shi. Kuma magana da kake faɗa kan wannan abin, farko ni ban fahimci shirin nan ba, amma yanzu ne na fahimci inda shirin ma ya dosa gaba ki ɗaya. Saboda haka matakin kan gaskiya kamata ce kuma ya san cewa zero nan ba wani abu ne musamman. Idan ka cire zero a cikin 100 ka ga bai cika ba kenan, ya zama 10 kenan. To kamar yadda ka faɗa kuma in an haɗa ɗaya da zero, in an haɗa ɗaya da zero ya zama 10 kenan ko? So wannan ma yana da kyau a ce at least mutum ya san cewa dai in ka shiga wannan matakin da zero za ka iya ka jajirce, in ka jajirce kuma za ka wuce irin matakin da ma ake buƙata ka zama. Wannan shi ne.
Muna godiya sosai da naka agajin, muna godiya sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanka?
Abdullahi Abdullahi.
Na'am? Na'am, sunanka mene?
Abdullahi Abdullahi.
To bismillah, amma kamar network ɗin na rawa ne haka. Kai. Ai ba ma jin ka wallahi, sai a hankali. Hello? Ga waɗanda suke so su kira mu akan layi, kuna iya samun mu akan 09083582140. Ga wani akan layi. Hello? Wa alaikum salam. Kai. To me yake faruwa ne yau layukan namu gaba ɗaya kamar suna da 'yan matsala haka? Hello? To ku ci gaba da kira, watakila waɗansu ku suna iya amfani da damar da suke da ita. Hello? Wa alaikum salam. To, kai ma dai layin naka yana tutsu. Hello? Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
To muna jin ka.
A jamo.
Eh, mi jamo, no kuuɗe?
Alhamdulillah.
To madalla. A moye?
Goɗɗo Buuba, goɗɗo Som.
Goɗɗo Som?
Eh, Som, Som ba.
Eh, Som, a jaɓɓama.
Jaɓi bo.
E mi nanuma.
Mi homna mawni ko am Ladi.
Allah sarki, to min getti. Hello? Wa alaikum salam. Na'am. Na'am? To Abdullahi, kai, wallahi layin naka ne sai a hankali. Bismillah, muna jin ka.
Akwai 'yar matsala, amma ku ci gaba da bibiyan mu, za ku same mu. Hello? Alaikum salam, sunanka? To, mu da ku mu ci gaba da haƙuri dai, za mu iya samun kanmu. Hello? Akwai matsala a layin network ɗin nan da ake kira. Amma bari in ga watakila possibility ne in sake baku wani layi wanda za ku iya kira mu gashi kuma yaya zai kasance. Wa alaikum salam. To, ina jin ka yanzu ni ma.
Jakadan 'yan kasuwa.
Jakadan 'yan kasuwa na. Ba ma jin juna. Kuna iya kiran mu akan 08083848023. Mu ga watakila yadda za a yi mu ɗan canza muku waɗansu layukan. Hello? Hello? Na'am. To, ga wani akan layi. Hello? Wa alaikum salam. Na'am.
Ya ba mai Kano ne daga karamar hukumar Demsa.
To, Malam Mai Kano, rage sautin rediyon ka, muna jin ka. Hello? To, Malam Mai Kano ma dai da ya kira mu akwai matsala. 09083582140. Ga wani akan layi. Kuna iya kiran mu akan layukan nan 07089640501, ko kuma 09083582140. Akwai alaman cewa muna da matsala da layin sadarwarmu na yau ɗin, amma dai a ci gaba. Akwai 08083848023. Ga wani akan layi. Hello? Wa alaikum salam, sunanka?
Abdullahi Suleiman, kana tare da Musa Ngurore.
Musa Ngurore, barkanka da warhaka.
Barkan mu da dare.
To, muna jinka.
Yanzu na buɗe rediyo ma kawai na kira ka na ma fata alheri.
Na godiya. Hello? Hello? Hello, da wa muke magana? Na'am? Hamid daga Wuro Chekke. Ba ma ji wallahi. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanka?
Sunana Mustapha daga Jimeta.
Malam Mustapha, barkanka da warhaka. Bismillah.
Barka ya aiki.
Yawa, muna jinka.
Yawa, gaskiya ni ma na tsinci kaina a wannan mataki da kake magana na zero. A lokacin kusan tasowa na kawai ina gudanar da rayuwa ne, bana wani tunani na wani me zan yi ma nan gaba. Kawai dai na kan ta yin abubuwa je can je can, daga baya na zo na yi tunani. Matakin farko na yi tunani akan ya kamata ma na fara sanin addini na. Daga nan na fara, kuma na zo ɗin a matakin farko na zo na san na shiga karatu Arabiya, har na zo na sauke, na fara littattafai. Daga nan dai na fara sanin ashe zan iya wasu abu ma da nake ta yawo haka. Daga baya na zo na yi tunanin zan fara karatu boko. Kuma na zo na gwada shi ma sai na zo na tafi. Har na zo yanzu dai a taƙaice ina diploma na, sanda zan fara ma har wani yaya na cewa ka je ka gwada ko za ka iya. Kuma cikin yardan Allah a gwada wanda na yi sai ga shi result da nake samu abun a
Ayya, to muna godiya.
A yaba ne sosai a karatu gaskiya. Wannan ya nuna cewa a sai mutum in dai zaka gwada gaskiya zaka dace insha Allah.
To muna godiya sosai. Hello? To hakika haka ne, masu sauraron mu da yawa suna ta kiran layukan. Kuna so ku ba da agaji. Hello?
Hello?
Eh, da wa muke magana? Hello? Eh, muna jin ka.
Hai. Ina, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanki da warhaka.
Yawwa, na ce.
Eh, kika ce?
Gaskiya abin da kake magana kai in ni kuma da humra na fara sayarwa, turaren humra.
O, turaren humra?
Eh, lokacin muna da jari 500.
Naira 500?
Ina da jari 500.
Naira 500 ko 500,000?
Eh, sai na je na karɓa a gun wata mata maƙwabciyata. To da na karɓa na zo ina sayarwa. Da ya ƙare na samu riban 300. Da na samu riban 300 sai na je na karɓi na 1,500 na bata wannan 800. To a gaskiya a yanzu haka na sai da na 1,500 ɗin har na samu jari na kaina 1,000. To gaskiya na ji daɗin wannan shirin sosai.
Yanzu kina da jarin naira 1,000.
Eh, kuma dan na je na karɓo yanzu haka tana bina 500. Amma ban sayar ba tukunna.
To insha Allah kafin mu gama wannan shirin muna miki alƙawari in kin ci gaba da ƙoƙari za ki samu jarin miliyan 5.
To shi kenan, Allah ya nufa, na gode, Allah saka muku da alkhairi.
Muna roƙon duk masu wannan jin wannan shirin su yi miki addu'a Allah ya baki naira miliyan 5 kafin mu gama wannan shirin.
Amin ya Allah.
To madalla, madalla, yawa. Hello?
Hello, Malam Abdullahi.
Na'am. Ka rage sautin rediyon ka.
Na rage.
To ina jin ka.
Ina wuni, ya gajiya?
Ai ba ma karɓan gaisuwa, kawai dai mu ci gaba da magana. Muna godiya.
Ai, nake ni kuma daga leburanci na fara. Eh, wallahi.
Daga leburanci ka fara?
Eh.
Ba.
Ina yin zuwa ina yin mix na siminti. Shine har na zo na zama mason, yanzu ina yin komai da komai na gine-gine. Ni kuma matakin da na ɗauka wa kaina kenan.
Muna godiya sosai.
Yawwa.
To Allah ya saka da alheri. Wa alaikum assalam, barkanka da warhaka.
Yawwa, barkan ku, ina gajiya?
Lafiya, sunanka?
Eh, farko dai suna na Bello mai rake ga yawa.
To, raken kake sayarwa?
Yawa.
Eh, muna jin ka Malam Bello.
Eh, gaskiya yanzu na kama ku ban gama jin me kuke faɗa.
To, ga waɗanda suka kama mu yanzu su bar mu da waɗanda suke jin mu. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanka da warhaka.
Barka dai, na wuni, na gajiya.
Mu je zuwa, muna jin ka.
Oh, ni dai sunana Bello.
Na'am.
Na yi karatun primary, na yi karatun secondary. To, da na gama na nemi aiki a lokacin. Ban samu aiki ba. Sai ya zamanto na bi bad friend.
Ka bi munanan abokai kenan?
Munanan abokai. Muka tafi Dandi. Muka zauna Enugu, muka zauna Lagos. To sai na ga gaba ɗaya abun ba yi ba ne. Sai na yi ƙoƙari na dawo. To da na dawo, rayuwa a can da rayuwa nan ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
To sai ya zamanto cewa kamar nan ina matse ne kawai. Sai na ga me ya kamata in yi ne. Da dai na yawo na ga jama'a. Kuma ina da ɗan ilimi na kaɗan. To sai na shiga buga-buga.
Ka shiga buga?
In je kasuwa. In samo kaya. Ina irin sai da buhuna dai nake a
Buhuna irin na sa abinci.
Na masara.
Eh.
Da shinkafa da safa. Yadda na soma, na je kasuwa, in mai kaya ya kawo kayansa, sai in nemo mai siya. Samu naira 100, 200, ina ɗan tarawa, ina rufa kaina asiri. A hankali a hankali dai, yanzu ga shi zan iya in sayi buhu uku da kuɗi na haka. Zai samu riba. To ana nan ana nan ina sauraron shirin kuɗi nan. Sai na yi making mind nawa. Na ce to ya kamata in buɗe account.
A banki. In na ci kasuwan sati, in na samu kamar 3,000 ko 4,000, zai cire ₦1,500 in yar.
A ciki sai ka ajiye.
A cikin account ɗin. Sai in ajiye. To yanzu dai shi fama da nake kenan. Yanzu a nan kuɗin kam na ɗauke su kamar ba da ko sisi. Na mance da su. To sai in jari ya yi kauri, zan san me zan fuskanta kuma.
To kai ma muna roƙa maka Allah ya baka miliyan 5 kafin mu gama wannan shirin. Duk waɗanda suke jin wannan shirin su yi maka addu'a, musulminsu da kiristansu.
Na gode, na gode.
Muna godiya, muna godiya sosai. To lalle ba shakka mun samu waɗanda suka yi gini daga zero suna kuma kan tafiya. Hello? Hello? Wa alaikum salam, daga muryanka.
Alhaji Abdullahi, ya ƙoƙari, ya aiki?
Lafiya, ka ƙara daga murya, muna jinka. Da wa muke magana?
Suna magana da Idris ne.
Daga Isa, da Isa daga
Idris daga Yola.
Idris daga Yola. Na Malam Idris, bismillah.
Yawa. Ni wata rana ina sallah masallacin Juma'a Ƙofar Lami Adamawa. A 2014. Sai na ji wani tsoho yana addu'a. Allah ka sa in na fita in samu kwanon shinkafa ɗaya. Da na ji yana wannan addu'ar sai na fita, da na fita ina tunani ni a duniya tsoho ne ba cika tunani haka ba. Sai na je na sayi generator ruwa lokacin.
Hello? Hello? Hi. Kana ba mu labari mai matuƙar muhimmanci kuma, amma dai layin ya katse. Eh, kai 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 kai, muna godiya. Ina ma da za ka sake kiran mu. Hello? Hello? Wa alaikum salam, na'am. Sunanka mene? Hai, layin yana katsewa. Wato wancan ya ce yana cikin masallaci. Eh, na'am? Eh, ina jin ka, na'am. Ina layin bai jiwa. Hello? Na'am, ina jin ka, da wa muke magana? Na'am? Awalu? To, muna godiya. Hello? Ayya, sai ka ɗaga murya sosai, ai ba za mu ji ka haka ba. Ba ma jin ka. Hello? Eh, to ai watakila kai ɗin kayi nesa da mu ne. Hello? To. Eh? Eh, na'am ka ce? Kai, ina. Hello, muna jin ka, da wa muke magana? Waye. Eh, na'am, Christopher. Mr. Mai wane ka ce? Hai. Alaikum salam, ba ma jin ka yadda ya kamata. Hello? Wa alaikum salam.
Na dawo da Idris ne daga Yola.
Yauwa, to ina jin ka madalla. Ka ji kana masallacin Modibo Adama, sai ka ji wani tsoho na addu'a Allah ba shi kwanon shinkafa.
Da na fita sai na je na sayi janareton ruwa naira 8,000. Sai na je na nemi gona a Ngurore. Sai na samu gona, sai na shuka kuɓewa. To a wannan abun da na ci aka labari na yi harvesting naira 480,000.
400,000?
Da tamanin.
To.
Bayan shekara 3, 2015, 2016, na je na yi noman dankali na gida. Na kasa naira 360,000. Na samu kuɗi a wannan harakan ɗin 5,290,000.
5,290,000.
Da 290,000.
Eh.
A wannan maganan da nake gaya ma, ni tun da nake ba ruwana da rediyo.
Amma wannan program da kuke yi, dan Allah ku ci gaba, yana da amfani.
Okay.
Maganar da nake ma yanzu, na dawo daga gona daga can wajen Mabalwa. Ina da gonar shinkafa a wurin, ina aiki yanzu haka. Nake sauraron program ɗin nan. Dan Allah ku ci gaba da shi, kada ku dakatar da shi.
To muna godiya.
Yana da amfani ga mutane.
To Amma za mu so mu ji ya aka yi wannan addu'a na wannan tsohon ya yi tasiri a zuciyanka. Menene alakan tsakanin addu'an ɗin da kuma canjin da ka samu kai?
To wannan dattijo in an gaya mini bai da shinkafa a gidansa buhu 10 ba zan yarda ba. Sai na ji da kunne na yana roƙon mudu ɗaya. Sai na ce to a kai hangen dala ba shiga birni ba, ya kamata ni in tashi tsaye in zama na fi ƙarfin wani abu. Ba a gani haka kuma haka kawai babu komai a hannu tare da ni ba. Daga nan na kama har yanzu alhamdulillah rayuwa ta tafi, ina da fili na babba a sanadin noma na saya a Ngurore hekta 2. Ina so zan fara kiwo kifi a wurin insha Allah. A wannan harakan a kaɗan kaɗan na fara kuma har yanzu ina kai. Ina aiki, ina noma da hannuna, leburan da duk na ɗauka sai na fi shi aiki a gona. To na gode, na gode muku. Wannan shirin ya fi kowane shirin da kuka yi a rediyo daɗi banda na wa'azi na. Kowane shiri wannan ya fi amfani.
To muna godiya sosai, muna godiya.
Allah ya saka muku da alheri, Allah ya taimake ku kuma Allah ya sa gidan rediyon Fombina ya ci gaba har tashin a duniya.
Allah ya saka da alheri. To amin. To amin, muna godiya. Allah sa mutane da yawa su kwaikwaya daga gare ka. Muna fatan alkhairi. Hello? Alaikum salam. Na'am. To, ka ce ne? Eh, kai Allah. Aha. Na'am. Wallahi ba ma jinka kuma muna buƙatar mu ji ka ɗin. Eh, muna godiya. Hello?
Oh, ya gajiya.
Lafiya kalau, ya kana?
Ana magana da Malam Aminu daga Yola.
Malam Aminu Yola, barka ka da shigowa, bismillah.
To, wannan gode. Wato nawa gaskiya akwai ɗan matsaloli kaɗan haka. Eh, wato ina jin daɗin program nan, ni ma karan kaina na fara aiki tun ina da secondary result. To daga nan na sake na koma na je na yi diploma. Na sake NCE, yanzu da nake magana da kai ina da digiri. Sai da abun bakin ciki ɗaya ne. Inda nake aiki ba a ba mu ƙarin girma. Ni malamin firamare. Wallahi ba a ba mu ƙarin girma, har yanzu na nake magana da kai ina level 9 maimakon level 15. Kuma har yanzu ina level 9. Sai dai ina roƙon Allah watakila nan gaba Allah ya ɗauki abin. Eh, na gode.
To amin, amma kan baka tunanin kaman ka kirkiro wani abu na daban ka hada da wannan aikin da kake yi din, wanda wannan abin zai taimake ka ya taimaki aikin, watakila kana aikin kuma kana yin wancan, kuma sai ga rayuwar ta ƙara inganta?
Eh, yanzu hakan nan dai da na fara jin program na kuna akwai ɗan kuɗaɗen da nake ajiye, nake tunani zan soma wani ɗan kasuwanci haka da shi. In Allah ya yarda.
To muna maka fatan alkhairi.
Amin.
Muna maka addu'ar Allah ya sa albarka a cikin abin duk da za ka yi.
Amin, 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 na gode.
Madalla, muna godiya. Eh, muna godiya. Hello? Hello. Alaikum salam.
Barka da aiki.
Barkan ka dai, da wa muke magana?
Ana magana da Muhammad Allah Sure.
Allah Sure, Allah Sure.
Na.
Eh.
Wato shirin nan da na buɗe rediyo na ji sai na ga kamar da ni ake yi.
Oh haba.
Ai wallahi.
Gashi ko ba da kai ake yi ba, da ku ake yi.
Ya da mu ake yi. A takaitaccen tarihi da shekara 3 ba. Na kasance cikin wannan ziron da kake faɗa. To amma sai na nemi abokin tafiya muka zama zero, muka sa ɗaya a bayan zero ya zama 10.
To.
A lokacin da na shiga cikin wani yanayi na imtihanin rayuwa, sai na ce zan kirkiro wani abu da zan iya dogara da kaina, sai abokanai suke bani shawara ba za ka iya ba. Ba matsayin ka ba ne ba, kai dai irin shawarwaran da ba za su amfane ni ba a lokacin.
Yawa.
Sai na fita. Na tafi na je na kama kasuwanci, na kan iya tafiya in yi sati 2.
Sati 3 bana gari. Ina fama haka dai, ana zan je in dawo in ga ina da naira 600 nawa. Ban haƙura ba dai, ina da ƙarfin jiki, na haɗu da su ce wannan ba kiman ka ba ne, ke ba damuwa. A taƙaice dai yanzu daga shekara 3 zuwa yanzu, wannan zero na sake samun wani zero a bayan shi ya zama 100 za a ce ko? Alhamdulillah, har ni ma nakan iya ba wani shawara kuma in tallafa masa da shawarwari da kuma abun hannu. A yanzu haka ban gaza mutum 10 a bayana wanda nake tallafa musu da shawari da kuma abun aljihu, shi ma ya je ya yi fama da yi faman da.
A cikin shekaru 3 kacal.
A shekara 3.
To muna maka ƙoƙari, muna maka addu'an Allah ya kawo shekaru 10 masu albarka.
Da na ji wannan mukaddamar shirin sai na ji wannan ko wataƙila ya zauna da ni ne, wataƙila wata rana na ɗan yi bayani ya ji, yanzu na zo sai na ji shi a gidan rediyo.
To gashi bai san ka ba kuma ba.
Ko a ya sani, don dai kawai ban gaya mar ba, har nake cewa zan nemi lambar waya sai na ji yana ba da lambar waya.
Ah, lambar waya ta arha da arha an gare ta.
To alhamdulillah, Allah ya kara mana jagora. Wannan shirin gaskiya makaranta ne, jami'a ne ma, ba karamar makaranta ba.
To muna godiya, Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah, Allah mana jagora.
Thank you so much. Muna godiya. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanka?
Alhaji mai shago Umar Muhammad da wanda aka sani shi da Alhaji Ayola.
To Alhaji, barkanka da shigowa.
To a gaskiya ni ma da ɗan takaitaccen yadda muka fara sana'a, kuma alhamdulillah zuwa yanzu dai abubuwan komai ya canzu. Na fara tun ina ƙarami haka, yayana ya sa ni a hanya, shine yake ya kawowa, ya kawo ya saya rake daga bai kai dami ɗaya har ya kai dami, har ya zo ya je ganye ya kawo rake ya yanke min ya tafi makaranta. Yana yin primary school lokacin din. Ni kuma ban shiga makaranta ba. Muna yin haka dai in season na rake ya kai sai ya kasa ni ina sayar, shi yana tafiya makaranta. Haka har ya gama primary, muna ni da kanne na saura da kuma yayana wanda nake bi, muna ta fama da haka, muna da ɗan noma kaɗan har zuwa lokacin da muka bar sana'an sai da yin rake da ko mangoro haka. Muka buɗe ɗan ƙaramin tebur haka, bai wuce wanda maman mu ta bamu jari 4,000 haka ba. So da haka haka dai Allah da ikonsa, shi yana makaranta, ni ban shiga makaranta ba, har ya gama secondary school, har ya je ya gama futi. Ƙarshen da kafin ya gama futin ya zama ya gina shago, muka kaura da inda muka fara tebur, muka dawo inda nake yanzu nake magana da kai. Kannena da yayana ɗayan ɗin duka suna zama a shagunan su a cikin kasuwan Yola. Ni ina zama a unguwanmu. Yayana ya yi digiri, ni daga baya na fara makarantar nema, na fara da Tongo Primary School. Ban tsaya ba, in dawo da safe kannena na junior set nawa, in je da rana in dawo, su da safe su tafi. Haka dai yanzu haka ni ma na gama digiri na 2018-19. Shi ya gama digiri yana aiki, ni na gama digiri kuma shagunan mu a cikin kasuwa, kannena da yayana duka suna kuma ina anguwa.
Zero to hero.
Abunda muka fara kamar tun sayar da rake mu dan yi haka, mu kai sayar da mangoro da sauransu, mun haɗa kai muna samun guidance daga yayanmu. Shi baya zama, amma shi ne control din, shi ne yake bamu yadda za mu rinka sarrafa abubuwan. To har muka kai ga abun din, shine nace bari a taƙaice ni ma in yi magana abun da ya shafi wannan shiri mai albarka da kuka kawo mana a nan gidan rediyo mai albarka.
To madalla, muna godiya, Allah ya sa wa dukiya albarka.
Amin, amin.
Allah ya ƙara nasarori a cikin wannan harka. To kaga kenan mai sauraro, waɗansu daga cikin abubuwan da kake gani kamar ba za su yi ba, tuni waɗansu sun riga sun yi aiki da su, kuma sun riga sun yiwu, kuma sun yi nasara. Gashi suna ta ambata irin nasarorin da suka samu. Hello? Wa alaikum salam. Na'am, daga jihar Taraba, wane ne? To barkanka da warhaka. Yawwa. Hai. Wannan layi ba ma ji, wallahi ba ma ji. Muna so mu ji ka kuma, amma ina abin ya gagara. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanka?
Sunana Isa.
Malam Isa, bismillah.
Ni kuma abin da na fuskanta a rayuwa suna da yawa. A shekara 10 baya zan ce lokacin ina primary school. Ina neman kuɗi, na fara daga gareji. Na yi ta rarrafawa dai, na zo na kama harkar black market. Suka kuma na yi ta juyawa, ƙarshe na koma kasuwa yanzu. To a halin da ake ciki dai yanzu haka babu abin da ya haɗu da ɗan uwan shi.
Me yasa?
Wallahi ba zan iya cewa ga dalili ba, amma kasuwa na yi iyayi na yi don tun ina zuwa in yi leburanci a bani 100 200 har ya zama na sa jari. To amma ba zan ce akwai wani nasara da na fuskanta ba, ko don ba ban sani ba daga ni ne ko kuma rashin plan nawa ne, shine nake so in samu wani ƙarin shawara a kai.
Idan ya zama haka nan, ka taɓa tambayar kanka shin kai ɗan kasuwan ne ma ko dai mai yin hidima ne a biya shi, kamar waɗanda ake kira service providers? Kai ɗan kasuwa ne mai saye da sayarwa, ko kuma dai a'a, a ɗabi'a ɗin asalinka kai ya kamata ka zama mai saye da mai yin wani hidima ne a biya shi? Ka taɓa tambayan kanka waɗannan tambayoyin?
Eh to, gaskiya ba zan ce na taɓa yi wa kaina wannan tambayoyin ba.
To amma ka taɓa yi wa wani wani aiki ya biya ka?
Sosai ma.
Kamar wani aiki?
Eh, kamar yaron gida irin a ajiye ka kai sayar da kaya, ƙarshen wata a zuwa yin lissafi a cire riba a cire maka naka a wannan, duka na yi irin wannan.
Eh, duk wannan dai kasuwanci ne, duk da cewa service providing ne, kana masa aiki ne yana biyan ka, amma dai har yanzu dai yana layin kasuwa. Banda wannan baka taɓa yin wani abu ba na daban? Kamar wani hidima a biya ka?
Kamar me?
Kamar wata hidima ka rinka yi a biya ka, ko makaniki ko wanke mota ko wani abu dai haka na hidima?
Eh to, a matakin da nake ma yanzu haka lallai dai ina yin aiki irin wannan ana biya na.
Wani irin aiki?
Shine gadi.
Kana yin gadi?
Eh.
To, kawai abin da za mu ce da kai shine ka sake tunani sosai, ka yi tunani, ka rinka tuna abubuwan da ka ji kamar kana so ka yi su. A cikin sunan ka rinka ji, ka dan ka tuna, zaka ga wani kila kana son wani abu ka yi shi, kuma in kana yin sa yana faranta maka rai. In ka ji su kamar su biyu ko su uku ne, ka tambaye makusantanka, ka tambaye su kamar da me na fi dacewa ne, me ya kamata in yi ne, ka rinka tambayan mutane wannan.
To, na gode sosai.
Muna godiya sosai. Ba za mu iya baka maganin duka ba, amma dai akwai masana halayya waɗanda ya kamata ka tuntuba. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kai tsaye kuna tare ne da Halima daga Yola.
Malama Halima, barkanki da shigowa shirin.
Barka dai. Ni dai abin da zan ce na tashi ne wanda na ga kamar ba zan yi ba shi ne.
Muna jinki.
Tunda na tashi na yi makarantar da na yi ba ta da Arabiya. Boko ne zalla. To da na tashi zan tafi na secondary school, sai baban mu ya samo min form na makarantar Islamic school. To Islamic school kuma akasarin subject da suke karantarwa na Larabci ne, kuma kaga na yi primary na ba Larabcin, sai ina ga abun zai bani wahala. To da na zo ina JSS, sai na zo ban damu da na Larabcin ba. To na zo ina yi ina tafiya haka, sai ranar ya mu ya zo ya kalla result ɗina. Yake ce min, "Me wannan?" Sai nake ce mishi, "A'a, ga nan ga lambar da na zo lamba 2, ai na yi ƙoƙari." Yake ce min ba ƙoƙarin da na yi, tun dai ban yi ci subject ɗin Larabci ba, ta ya za a ce wai na yi ƙoƙari? To yadda ya faɗi maganan ɗin ya bakanta min rai, ya ɓata min rai. Na ce ta ya za a yi sauran mutane kowa a makaranta ana yabo na yi ƙoƙari na zo lamba 2, amma shi ya zo ya ce ni ban yi ƙoƙari ba. Na ce don wannan subject Larabci ne ce don Allah da na sa a raina sai na yi wannan abu. Hakan nan na zo da muka dawo term na gaba, na zo na sa kaina na bar boko ɗin, na ke bokon shi dama na riga da na fara karanta shi. Wannan ne nake da matsala, ban fara karanta shi ba. Sai na zo na fara mai da hankali akan boko, akan Larabcin ɗin. Na zo na mashi magana da nake maka ma yanzu, diploma da na je na yi ma akan Larabci na yi.
Kin zo kin farfado daga da baki da ma foundation ɗin.
Ban da foundation kan kwata-kwata.
To, muna godiya sosai. Waɗannan abubuwa ne na ban mamaki waɗanda suke iya yiwuwa. Mu ne muke jin kaman ba za su yiwu ba. Wataƙila kaman kira na ƙarshe ne akan layi. Hello? Hello?
Hello, ina ji.
To, daga murya, bismillah, muna jin ka. Da wa muke magana?
Adamu Muhammad Yahya.
A bismillah.
Ina fatan alkhairi wannan shiri naku mai albarka. Hello?
Eh, mu muna jin ka ai, kana da 'yan mintuna ne ko second ne ma?
A mintuna yana da rahoto akan na rayuwa suna akan wannan labari wanda ake magana akan zero. Kenan a wannan yanayi na zero, duk da ma shekaru na ni ba su jira don ba su wuce shekara 21 ba. Na tsinci kaina a wannan yanayi wanda bana da aiki. Ya kasance na gaskiya ba zai yiwu muna yawo da abokanai ba aiki.
Gashi muna matuƙar buƙatar ji daga gare ka, amma kuma lokacin da shirin yake da shi ya zo ga ƙarshe. A yanzu kan bari in rufe muku da cewa mafi yawan mu daga cikin waɗanda muka saurara a wannan shirin sun bayyana mana yadda ƙwazo da himma, dabara da tsayawa da jajircewa ya kai su ga cimma nasarori masu yawa waɗanda suke ta ambata mana a daidai wannan lokacin. Mafi yawan mu muna raina kanmu ne, na ɗaukan cewa bamu da kaza, ba a mana kaza ba, saboda haka kaza ba zai yiwu ba. In kuwa haka ne, to waɗanda suka kira wannan shirin suka bayyana mana irin nasarorin da suka ci, su ba dabo suka yi ba, ba tsafi ba ne, illa iyaka jajircewa ne, dogaro da kai da dogaro ga Allah Maɗaukakin Sarki da neman albarkan Allah a cikin al'amura. Wannan ne kai su ga yin nasara. In kuwa haka ne, to Allah na kowa ne, yana nan tare da mu kuma zai taimake mu a dukkanin al'amuran muka sanya a gaba. Zan iya rufe wannan shirin a yau da cewa waye ne ya ce maka abin da kake so ka yi ɗin ba zai yiwu ba? Kuma waye ya ce maka kai ɗin ba za ka iya ba? Abdullahi Suleiman ke cewa wani makon idan Allah ya kai mu a sake ji mu ɗauke da wani shiri na Iya Ruwa Fidda Kai.
Tsangayar kura, tsangayar kura, kura, kura. Ramin kura sai 'ya'yanta, aiki sai mai shi manufata mai hankali zai fuskanta.
Shirin Iya Ruwa Fidda Kai kenan daga nan Radio Najeriya Fombina FM Yola, sai kuma Asabar mai zuwa idan Allah ya kai mu ƙarfe 8 na dare za a ji wani sabon shirin. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 1, ƙarfe 9 idan Allah ya yarda za mu je ga shirinmu na gaba, Shafa Labari Shuni. A kasance tare da Fombina FM Yola.
Raƙumi ya ɓadda sawun giwa ya zo zai shanye ruwan kasko. Gaya wa kare ya bar sara da kai talla a tsangayar kura.
Raƙumi ya ɓadda sahun giwa ya zo zai shanye ruwan kasko. Gaya